الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To muna cikin tafsiri na Suratul Jasiya wanda muka soma a jiya, kuma aka yi bayani tana ɗaya daga cikin surori na Makka, kuma tana bayani akan abubuwan nan uku waɗanda suke su ne jigo ga dukkan surori na Makka: abin da ya shahi tauhidi, kaɗaita Allah da ikonsa, da kuma abin da ya shahi bayanai akan annabawa, shi an manzanci, da kuma al'amura na ranar alƙiyama. To mun karanta waɗansu ayoyi daga ciki, za mu tashi a aya ta 7 insha Allah a cikin wannan sura. Na.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل أفاك أثيم يسمع آيات الله تتلى عليه ثم يصر مستكبرا كأن لم يسمعها فبشره بعذاب أليم.
To Allah maɗaukin sarki ya ce wailun, kaito ko kuma kalima azaba ta tabbata da kulle affakin, da duk wanda yake mai yawan ƙiran ƙarya, asim, wanda yake mai yawan zunubi. To wane ne affakin asim? Shine wanda yake yasma'u ayatin lahi, yana jin ayoyin Allah, ay alqur'ani, tutula alaihi, ana karanta su a gare shi, summa yusiru, sannan ya ɗore ayyat, ya ci gaba akan kahircinsa, alhali ga ayoyi an karanta mai waɗanda ke bayani ikon Allah da ƙudurarsa, amma sai ya ɗore akan kafirci, mustakabiran, shina mai girman kai, ya ƙi karɓar imani, ka Allah ya sama'a, kamar da ɗai bai taɓa jan ayoyin ba. To wannan fa bashiru, kai mai albishir, bi azabin alimin, da azaba mai raɗaɗi. Duk lokacin da aka ce a yi albishir da abu wanda ba na ƙwarai ba, to ana ce ma wannan abu ta hakumun, ai ga tsena, domin abin ƙwarai aka albishir da shi. Don aka ce a yi ma wani albishir da abin da ba na ƙwarai ba, to ana ce masa tahakkum. Na.
وإذا علم من آياتنا شيئا اتخذها هزوا أولئك لهم عذاب مهين.
To wa idza alima, idan shi wannan mai yawan kiran ƙarya ya san min ayatina, daga ayoyinmu na Alƙur'ani, ya zama ya san shay'an, wani abu, in ma har ya fahimci abin da ayoyin ke nufi, to ittakhadha, sai ya riƙe su zuwa abin izgili, aina izgili da ayoyin Allah. To ula'ika, waɗancan masu kiran ƙarya, lahum azabun muhinun, suna da azaba ta wulaƙanci. Na.
من ورائهم جهنم ولا يغني عنهم ما كسبوا شيئا ولا ما اتخذوا من دون الله أولياء ولهم عذاب عظيم.
To min wara'ihim, a nan gabansu, kalimar wara tana cikin kalmomi da ake ce ma aldad, domin asalin kalimar wara a baya, to amma kuma ana amfani da ita da gaba. To nan ana nihi gaba, Tunda inda sun ka ta samma lahira kenan gaban su annan. To Allah ce min wara'ihim, a gaban su akwai jahannam, jahannam. Lokacin da za a sa su cikin wutar jahannam, wala yughni anhum ma kasabu, ma kasabu duk abin da sun ka samu na dukiya da waɗansu ayyuka da sun ka yi da wani matsayi da sun ka riƙa, to bai tunkuɗa komi gare su. Shine la yughni anhum ma kasabu, ai ma kasabu abin da sun ka samu na shi'a, wato la yughni bai tunkuɗe anhum gare su shi an wani abu. Haka kuma walamma takhazu, haka abin da sun kai riƙo min dunillahi wani Allah, duk waɗansu abubuwa da suka bauta wani Allah suka ɗauke su auliya majibintansu masoyansu, su ma ba su iya kare su daga wani abu. Ai ma'ana dai abin da aka nihi a nan, da dukiya da sun ka tara da matsayi da sun ka riƙa da kuma waɗansu da sun ka dogara da su suna bautar su, to duk waɗannan ba su kare su daga azabar Allah. Walahum azabun azimu, suna da azaba wadda take mai girma babba. Na'am.
هذا هدى والذين كفروا بآيات ربهم لهم عذاب من رجز أليم.
To haza wannan ai alqur'ani hudan shari'a ne daga bata. Duk wanda ke biɗar shari'a to ga alqur'ani ake neman ta, domin shi an littafin Allah kuma shi ya saukar kuma da shi ya ce a yi aiki. To nan shari'a take. Duk in aka biɗi shari'a in dai ba ga alƙur'ani ba babu ta. Sai fa abin da aka fassara alƙur'ani da shi na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma abin da malamai sun kai bayani na abin da alƙur'ani ya kunsa da hadisai sun kunsa, duk asali abin yana komawa ga alƙur'ani. To shine aka ce alƙur'ani shi ash-shari'a. Walladina kafaru, waɗanda suka kafirta bi ayati rabbihim, da ayoyin ubangijinsu, ai suka kafirta da alqur'ani, lahum azabun, suna da kaso, ai suna da rabo mai rijizin na azaba, suna da kaso mai rijizin na azaba alim, ai ta azaban nan mai raɗaɗi, ko alimin, ai rijizin ɗin nan da an ka ambata, wato ai rijizin alim, azaba wanda take mai raɗaɗi. In aka ce alimun ya zama siffa ga azabun, in aka ce alimin ya zama siffa ga rijizin. Na.
الله الذي سخر لكم البحر لتجري الفلك فيه بأمره ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
To aka dawo ga bayanin siffar Allah Maɗaukakin sarki, abubuwan da yake ɓanta da su na ƙudurarsa, waɗanda kuma ke su Larabawa a wannan lokaci sun san da waɗannan abubuwa. Allahu Allah shine allazi wa sakhara lakumul bahara, da ya hore muku teku, da tajariyar fulku, don jirage su gudana fihi a cikin teku bi amrihi, da izinin Allah. Ai ma'ana Allah ba ku yadda za ku yi jirage waɗanda suke suna kuna sa kayayyakin ku kuma kuna shiga cikinsu, kuna ɗaukar kayayyakin kasuwanci zuwa garuruwa daban-daban. Allah ya kore waɗannan jirage ba su jicce da ku ba, ba su nutse da ku ba. Walitabtagu, don ku yi biɗa min falalihi ga baiwa Allah, ai shi a kasuwanci. Wala allakum tashkuruna, ko za ku gode ma Allah bisa ga wannan ni'ima. Ashe ubangijin da yayi haka shi ya cancanci abauta masa. Na'am.
وسخر لكم ما في السماوات وما في الأرض جميعا منه إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
To kuma ubangijin nan shine wasakhara lakum, wanda ya hore maku ma fi samawati, abin da a cikin sammai na rana da wata da taurari da ruwan da ake sabkowa daga sama da dai abubuwa daban-daban. Wa ma fil ardi, kuma ya hore muku abin da a cikin ƙasa na dabbobi da itatuwa da tsirrai da koguna. Duk waɗannan ya halice su don amfanin ku jami'an gaba ɗaya. Kuma duk waɗannan minhu, daga Allah suke, duk shi yayi haka. Inna fi zalika, cikin waɗancan abubuwa da aka ambata na hore maku abin da a cikin sama da ƙasa, Akwai la'ayatin ayoyi waɗanda ke nuna ikon Allah da kaɗaitarsa da cewa shi ya cancanci a bauta masa. Amma wa ke ganewa? Da ƙaumi ya tafakkaru, ga mutane waɗanda suke masu tunani da zama sun yi imani.
قل للذين آمنوا يغفروا للذين لا يرجون أيام الله ليجزي قوما بما كانوا يكسبون.
To Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, kulka ce lillazina amanu, ga waɗannan da sun kai imani. Zamanin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kai ne an cuta masa, an cuta masa habbai, amma duk da haka Allah ya aiko ga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa waɗannan cutawar da an kai masu daga ɓangaren kafirai su kau da kai su yahi daga gare ta. To shine Allah ce kulka ce lillazina amanu, ga waɗanda suka yi imani, ya gafiru su yahi, lillazina, ga waɗannan la yarjuna, da ba su jin tsoron ayyaman lahira na kun Allah, ai abubuwan da Allah ke gudanarwa na yau da kullun, na daga irin yadda yaka kama waɗanda sun ka saba, yadda zai kama su da azaba. To waɗannan da ba su jin tsoron wannan, to ai duk da haka abubuwan da sun kai muku na cutarwa da ƙuntatawa gare ku, ko yahe masu. Wannan liyajziya, don Allah shi saka ma ƙauman mutane ranar alkiyama bima kanu yaksibuna, da abin da sun ka aikata. Na.
من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها ثم إلى ربكم ترجعون.
Domin yadda al'amari shike gaba ɗaya, ma amila salihan, duk wanda ya yi aikin ƙwarai, to fale nafsi, ga kansa, don amfanin gare ka yake ba ga wani ba. In ka yi aikin ƙwarai amfani gare ka, kuma ba ya ƙara Allah da komi. Wa ma asa'a, kuma wanda ya munana aiki, fa alaiha, nauyin abin na kansa, kanka ka cuta ma, baka rage Allah da komi ba. To gaba ɗai da wanda ya aikin ƙwarai da wanda ya mummuna aiki, summa ila rabbikum, sannan zuwa ga Ubangijinku, turja'una, aka mai da ku ranar da za a yi hisabi, ya saka ma wanda ya yi aikin ƙwarai da abin ƙwarai, wanda ya yi mummuna aiki shi kuma a saka mai da abin da ya wanda an mummuna.
ولقد آتينا بني إسرائيل الكتاب والحكم والنبوة ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على العالمين.
To Allah ya ce wato wala qad atina bani Isra'ila alkitaba, haqiqa mun ba banu Isra'ila, mun ba su littahi, shine ta hannun annabinsa Annabi Musa alaihi salam. Wannan littafi shine at-Taura. A koyaushe Allah maɗaukin sarki yana tasliya, ya ba manzon Allah hankuli da abin da ya auku ga annabawa da sun ka gabata. To shine ana Allah ya ce mun ba bani Isra'ila littafi shine at-Taura, wal hukuma, da kuma hukunci da littafin, ai ma'ana ai hukunci da ita littafin at-Taura a tsakanin jama'a. Wan nubuwata, kuma ba da annabci gare su, kamar yadda aka ba da annabci ga Annabi Musa alaihi salamu da Harun. Sannan warzaqnahum min at-tayyibati, mun azurta su daga tsalkakan abubuwa waɗanda a halal, musamman a lokacin da suke tahiya a cikin hamada ta Ɗuri Saina, mun ba su abubuwa waɗanda suka ci na jin daɗi, shine darba, wani abu mai kama da zuma, da salwa, su ne waɗansu tsuntsaye na su ci wannan nama su sha wannan abu mai zaƙi, duk an ka ba su. Sannan wa faddalnahum, mun ka fifita su alal alamina, akan talikai, ai ma'ana halitta ta zamanin su. Ana Allah madaukin sarki ya yi ta'adadun ni'ami, lissafawan ni'imomi da ya gabani Isra'ila. Na ɗai, ba su littafin at-Taura. Na biyu, cewa littafin at-Taura ya ƙunshi hukunce-hukunce, ba a bar su haka nan ba don su yi hukunci da shi. Sannan Na uku, an samar da annabawa cikinsu, domin galibin ma annabawa cikin Bani Isra'ila suke. Ana ba da misali da Musa da Haruna ne, amma annabawa na Bani Isra'ila yawa gare su. To sannan na huɗu, Allah ya ce mun azurta ku da tsarkakan abubuwa waɗanda suke na halat, musamman a lokacin da suke tahiya a cikin hamada ta Turu Saina kamin su kai Arzul Muqaddasa, an ka ba su waɗannan abubuwa na ci waɗanda an na halal. Sannan Allah ya ce kuma duk ga halitta ta wannan zamani, to Banu Isra'ila su ne zaɓaɓɓu waɗanda Allah ya zaɓa. Na.
وآتيناهم بينات من الأمر فما اختلفوا إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم، إن ربك يقضي بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون.
To Allah ya ce kuma wa atainahum, mun ba su bayyinatin, abubuwa da an bayyana min al'amri, wato na al'amarin addini, ai ma'ana bayanin halal da halal, da kuma cikin littafin su an yi masu bayanin aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam, cewa akwai wani annabi wanda an na ƙarshen zamani, ga siffarsa kaza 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 kaza, kuma annabin nan ba cikin su yake ba su Banu Isra'ila. Duk wannan an yi bayaninsa a cikin littafansu kuma sun san da haka. To Allah ya ce fa ma khatalafu, ba su yi saɓani ba ga aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam, illa min ba'di ma ja'ahumul ilm, face sai bayan da ilimi ya zo masu. Ai mana sun ka tabbatar da lalle akwai annabi na ƙarshen zamani, ga siffofinsa, amma kuma suka yi musunsa don me? Bagaya, ai don zalunci, ita a hasada bainahum, tsakaninsu. Ai sun yi hasadar a samu wani annabi daga cikin wata ƙabila wanda ba ta su Bani Isra'ila, a ce daga Larabawa yake. Wannan shine abin da sun kai hasada Annabi sallallahu alaihi wasallam. To aka ce inna rabbaka, lalle Ubangijinka, ya qali bainahum, zai hukunci a tsakanin su, yawmal qiyamati, ranar alqiyama, fi ma kanu, ga abin da suka kasance, fihi, a cikin sa, ya khatalifuna, suna saɓani. Na.
ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون.
To Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama summa ja'alnaka, sannan kai muka sanya ka, ala shari'atin, ga wata hanya. Ai ma'ana Allah ya kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama da Alqur'ani wanda ya ƙunshi bayanin duk littattafan da sun ka gabata, ya shahi waɗansu hukunce-hukunce na littattafan da sun ka gabata, ya zama kuma shi a littahi na ƙarshe, kuma shi a wato ita a shari'a ta ƙarshe. To Allah ya ce mun ka sanya ka akan wata hanya min al'amri, na al'amarin addini. To Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam fattabi'iha, ka bita, kada ka kauce ga wannan hanya. Wala tattabi, kada ka bi a hawa'a, son rai na allazina, waɗannan, la ya'lamuna, waɗanda ba su da ilimi. Ai ka bauta ma wani Allah, kada ka yi wannan. Domin koyaushe abin nan da Allah ya aiko ita a hanyarsa, kuma ita a shari'arsa, barinta an ba abin da Allah ya ce. Saboda haka al'umma mu yanzu musulmi ba mu da wani tsari, ba mu da wani littafi wanda za a bi in ba Alƙur'ani ba. Shi a shari'a, shi a komi na rayuwa. Don yana da kyau mu fahimci Allah maɗaukin sarki da ya yi baiwa abin mu haka nan sagaga, ba a ce ga abin da za mu yi ba. To kuma shi Alƙur'ani ya haɗa dukkan rayuwa gaba ɗai, duniya da lahira. Saɓani yadda muke a halin yanzu, ɓangaren in za a sallah, a azumi, hajji da sauran mu'amaloli, za mu ce mi Allah ya ce, amma rayuwarmu ta yau da kullum ba mu ɗabbaƙa ta ga abin da Alƙur'ani ya ce ba. Wannan kuskure na babba, domin Allah maɗaukin sarki yana nufin rayuwarmu kaf, duk abin da za mu yi duniya da lahira, to Alƙur'ani ya zama shi a jagoran na.
إنهم لن يغنوا عنك من الله شيئا وإن الظالمين بعضهم
To da Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda karantarwa gare karantarwa ce gare mu, mu ma ana cewa kada mu bi son ran waɗannan da ba su da ilimi mu kauce ma hanyar Alƙur'ani. Allah ya ce domin waɗannan ɗin a ranar alƙiyama in aka zo, innahum, cewa su, lan yughnu, ba su tunkuɗewa, anka gare ka, minallahi, daga azaba Allah, shay'an, da wani abu. Ba wani wanda ka iya tunkuɗe ma wani azaba Allah a ranar alkiyama da ko kowane na. Wa inna zalimin, waɗanda suka yi zalunci suka kafirta da ayoyin Allah suka bar shari'a Allah, ba abuhum, sashen su, auliya ba majibinta sashi. Abinda ake cewa ko shi alkufru kulluhu millatun wahida, kahirci duk addini guda na daɗa kowane iri na, da masu bautar da Yahudu ɗin da Nasara da masu bautar gargajiya duk ɓangare guda suke. Shi ko musulunci shi na ɓangare ɗaya. To shine ma'ana alkufur kulluhu millatun wahida, kahirci gaba ɗai addini guda na. To saboda haka kuma don ma'abuta kahirci ƴan uwan juna na, halayya su guda. Shi ma'ana ba'dhum awliya ba'd. To su kuma har tsoron Allah su ko ɓangaren su guda. Shi yasa aka ce wallahu waliyul muttaqin, Allah shi an mataimakin waɗanda suke masu tsoron Allah. Ko yaushe kamar yadda muke gani ga tsuntsaye, ba ka taɓa ganin barbela ita da afara fes cikin agullai. Saboda haka kolaye daban, ita daban, kowane nashi yanki daban. Saboda haka koyaushe shi mutum wanda ba na ƙwarai ba da wuya ya lizimci mutumin ƙwarai. To shi ko mutumin ƙwarai ba da za a yi wanda ba na ƙwarai ba ya zama nashi, sai fa in ya yaƙe shi ya bi hanya ta yi. Na'am.
هذا بصائر للناس وهدى ورحمة لقوم يوقنون.
To haza, wannan alqur'ani, basairu, wato lura ne, linnasi, ga mutane. Ai an saukar da shi akwai hukunce hukunce waɗanda an ka ce jama'a su tsaya su yi la'akari da hankulansu, su lura, su san abin nan daga Allah yake, kuma ba a shata shi ba don wani abu face sai don jin daɗinsu, sai don wato abin da zai zama maslaha gare su. Wa hudan, alqur'ani shari'a ne, wa rahmatun, rahama ne, li qaumin yuqinuna, ga mutane waɗanda suka yi yaƙini cewa za a tashe su. Ko shi ana ambatar tashin alkiyama dan wannan littafin da Allah ya aiko, alqur'ani, kowa sai an tambaye shi ranar alkiyama ya yi aiki da abin da a cikinsa ko bai ba. Kowa sai an tambaye shi. Allah maɗaukin sarki ya ce wala nas'alanna alladhina ursila ilayhim wala nas'alanna al-mursalin. Hatta da manzannin sai an tambaye su. To sannan a tambayi waɗanda an ka aika ma manzannin. To in ya zama annabawan Allah sai an tambaye su, to kai ka ce ba a tambayar ka. Na.
أم حسب الذين اجترحوا السيئات أن نجعلهم كالذين آمنوا وعملوا الصالحات سواء محياهم ومماتهم ساء ما يحكمون.
To Allah ya ce amma hasibal ladina ishtarahu sayyi'at, shin koko waɗannan da sun ka aikata miyagun ayyuka, ayyukan da ba na ƙwarai ba, sun ka kahirta da Allah ko kuma suka saba ma Allah, suna zaton an naj'alahum, musanya su, mu mai da su, kalladina amanu, kamar waɗanda suka yi imani, wa amilus salihati, sun kai ayyukan ƙwarai, sawa'an su zama daidai wa dai, wato amilus salihati suka yi ayyukan ƙwarai. Ai ma'ana, shin waɗanda aka kafirai suna zaton mu daidaita su da waɗanda an masu imani, ko musulmi waɗanda suka saba ma Allah suna zaton mu daidaita su da waɗanda sun ka tsalkake ayyuka? Sawa'an mahayahum wa mamatuhum, ai ma'ana rayuwarsu da mutuwarsu duka abu gudana. Abinda ake nihi a nan, in ma ya zama tun a nan duniya Allah maɗaukin sarki ana suna zaton a daidaita su, a ba su alhairi irin yadda ake ba waɗanda suke sun zama masu imani, haka kuma ranar alkiyama suna zaton wannan. To Allah ce sa'a ma ya hukumu, abin da suke hukunci ya munan. To wannan amdin Hamza ta inkari ta, ai ana yi masu musu, Allah ba zai masu haka ba, ba da za a iya daidaita su. Na.
وخلق الله السماوات والأرض بالحق ولتجزى كل نفس بما كسبت وهم لا يظلمون.
Wa khalaqa Allahu samawati, Allah ya halicci sammai wal arla da ƙasa bil haqq, da gaskiya, ai don su nuna ikonsa, su nuna kaɗaituwarsa. Wannan shi yasa Allah maɗaukin sarki ya halicci sama da ƙasa don a nuna ikon Allah da ya zama ma jagora ka bauta ma Allah. Ba a halicci sama da ƙasa don wasa ba. Wani abu na biyu, wala tujza, don a saka kullu nafsin, kowace rai, bima kasaba, ga abin da ta aikata. In ta saba ma Allah a yi mata sakayya, in ta yi da'a kuma a yi mata sakayya. Ma'ana dai kamar wancan aya, kafiri da mai imani ba su daidaita. Wahum la yuzlamu, ba a zaluntar su. Na.
أفرأيت من اتخذ إلهه هواه وأضله الله على علم وختم على سمعه وقلبه وجعل على بصره غشاوة فمن يهديه من بعد الله أفلا تذكرون.
To Allah ya ce afara aita, ba ni labari, ga man ittakhadha, wanda ya riƙi ilahahu, ubangijinsa, hawahu, son ransa, ai ma'ana ya riƙi abin bautawa, wato wanda abin bautawa su shine son ransa, kamar kila abin da ya zama dutse ne ko waɗansu itatuwa ne ko duk wani abu wanda an ka bauta ma wani Allah. To son rai ya nuna masa haka, ya ce bari ya bauta ma abu kaza. Da wannan ya ɓace. Wa alallahu Allah, Allah ya ɓatar da shi ala ilmi, akan ilimi. In ma ala ilmin ɗin nan yana yiwuwa ai Allah ya san wannan da ya riƙi wani abu na bauta a bisa ga son rai tun sadda ya halicce shi ya san zai yi haka. Allah ya san cewa yana daga cikin ma'abuta ɓata, Allah ya ɓatar da shi. Ko kuwa a wa alallahu Allahu ala ilmin, Allah ya ɓatar da shi bayan ilimi ya zo masa cewa ga abin da a gaskiya, amma ya batta ya koma ga abin da ba gaskiya ba. Wa khatama, Allah ya daɗe ay ya ruhe ala sam'ihi, gajiyansa, bai yi amfani da kunnuwansa ya saurari abin da an gaskiya ya aiki da ita ba. Wa qalbihi, da zuciyarsa ita ma bata fahimci ni a gaskiya ba ta yi aiki da shi. Ja'ala ala basari, Allah ya sanya ga ganinsa gishawa, wani ruhi, ai ma'ana ya kasa gane abin da a gaskiya. Shin wannan wanda Allah ya bata akan ilimi, aka daɗa kunnensa bai saurari gaskiya ba, zuciyarsa ita ma bata fahimci mi a gaskiya ba, idanunsa ba su lura da abin da a gaskiya ba, shin yana shirya ba ya shirya? Irin wannan tunda ya riga ya ɓace, faman ya hadihi, wake shiryar da shi min ba'dillahi, wato bayan Allah? Ai ba mai shiryar da shi in ba Allah ba. Afala tazakkaru, shin ba ku astuwa? Na'am.
وقالوا ما هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما يهلكنا إلا الدهر وما لهم بذلك من علم إن هم إلا يظنون.
Wa qalu, masu musun tashin alkiyama, kafirai da suka ce babu tashi na alkiyama, babu hisabi, babu duk abubuwa, suka ce mahiya, ai rayuwa bata zamo ba illa hayatun duniya, sai rayuwar mu ta duniya, iyakar ta kenan. In mun rayu mun mutu shi annan, na mutu wani haya, mu mutu mu rayu. Aina abin da suka ni na mutu wani haya, abin da Bahaushe ke cewa haihuwa maganin mutuwa. Waɗannan su a haye su, uwaye su mutu, ‘ya'ya su biyo, su ma su haye wa ‘ya'yansu su biyo, su ma su haye wa ‘ya'yansu su biyo, haka abin yake. Shine ma'anar na mutu wani haya, ai muna mu mutu mu rayu, a yi waɗannan, waɗannan su mutu. To shi abin da sun kace, suka ce ma yuhlikuna, babu abin da ke halaka mu illa daharu, sai zamani. Ai ma'ana Yau da kullum, yau da kullum wane ya ƙara rayuwa ta ya mutu, yau da kullum, yau da kullum wane ya tsuwa ya ƙara rayuwa ta ya mutu. To shi amana ma yuhlikuna illa dahar. Wa ma lahum bi zalika min ilmin, ba su da ilimi ga wannan magana ta su. Inhum, ai ba su kasance ba illa yazunnun, face zato suka yi. Saboda haka ma yuhlikuna illa dahar, babu shakka akwai hadisi da ya zo da Allah ya ce ɗan adam yana cuta min, yana zagin zamani. Allah ya ce wa ana dahar. To nan addahar ɗin da yake ni ai shi ya halicci zamani da duk abin da ke gudana da shi. Babu shakka akwai waɗansu daga cikin ahlul zahiri da sun ka sanya addahar sun ka ce yana ɗaya daga cikin sunayen Allah. Amma Ibn Kasir ya ce kuskure na, babu inda ya tuzgo da cewa addahar yana cikin sunayen Allah. Illa da ya zo ga hadisi Allah ya ce shi a addaharu, amma yana nihin shi an mahaliccin zamani, yana juyar da dare da rana. Na'am.
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات ما كان حجتهم إلا أن قالوا ائتوا بآيات إلا أن قالوا ائتوا بآبائنا إن كنتم صادقين.
To har wa yau ne musun da suke yi na akwai tayarwa bayan an mutu a ce a koma rayar da mutum, suna ciki ne koyaushe ana jaddada masu cewa suna akan kuskure. Wa idza tutla alaihim ayatuna, idan an karanta musu ayoyinmu na Alqur'ani waɗanda ke nuna Allah mai ikon ya tadda matacce na, bayyanatin kuma ayoyin na waɗanda suke bayyanannu, ma kana hujjatan, ba su da wata hujja su masu musun tashin alkiyama, illa an ƙalu, sai su ce ma waɗannan da ke karanta masu ayoyin, itu bi aba'ina. To in gaskiya ne an mutu ana tashi, ubannin mu kaka da kakanni da sun ka mutu, to ku rayan muna da su mu gansu. Itu bi aba'ina in kuntum sadiqina, in gaskiya kuka yi cewa za a tadda mu bayan mu mutu, to ku hara rayan muna da uwayenmu da kakanni waɗanda sun ka mutu tun daɗewa mu gansu rayayyu, sannan mu iya gaskata ku.
قل الله يحييكم ثم يميتكم ثم يجمعكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
To Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka gaya masu ba kai ka rayarwa ba, ba manzanni ka rayarwa ba, ba kai ka rayarwa ba. Kul ka ce musu Allahu yuhyikum, Allah shine ke rayar da ku. Ai can da babu ku, digon maniyi kuke, kun ka koma jini, kun ka koma tsoka, Allah ya sanya muku rayuwa. To ubangijin nan da ya yi muku wancan, ya raya ku in waccan rayuwar, to shi an mai ikon ya rayar da ku bayan kun mutu. To shine kurka ce Allahu yuhyikum, Allah shi ke rayar da ku, sun mai mitukun sannan ya kashe ku, sun mai jam'ukun sannan ya tara ku kuna rayayyu, ila yawmil qiyamati, zuwa ga yini na alqiyama wanda yake la raiba, babu shakka fihi cikin sa. Babu shakka akwai ranar tashin alkiyama za ta zo, don Allah ya tsaye da adalcinsa ga halittar sai ya musu hisabi. Walakin na aksarar nasi, amma mahi yawan mutane waɗannan da ke musun tashin alkiyama, la ya alamu da bahum sani ba.
ولله ملك السماوات والأرض ويوم تقوم الساعة يومئذ يخسر المبطلون.
To shine aka ce walillahi mulku samawati, mallakar sammai guda bakwai ga Allah yake, wal arli da ƙasa. To tunda Allah ya mallaki sammai bakwai, halittarsa ce kuma bayansa ne, shi ya yi su. Walillahi mulku samawati, Allah shi ya mallaki sammai wal arli da ƙasa. Wanda ai ya mallaki waɗannan, to fa mai iko ne ga shari'a ku. Ko shi ai hikima ga ambaton sama da ƙasa, sama da ƙasa. Ubangijin tunda su a azumar mahalukat waɗanda idanu ka gani, bai girma halittu da idanu ka gani. Ubangijin da ya yi waɗannan, to kai mutum a kake dangane an ka danganta ka da sama da ƙasa. To Allah shi ya mallaki sammai, ya mallaki ƙasa. Wa yawma taqumu sa'atu, ranar da alƙiyama za ta tsayi, Yawma izin, wannan ranar, ya hasaru mubtiluna, waɗanda an maɓannata za su yi hasara, su ne kafirai, wato hasara su za ta bayyana, su yi hasara kawunansu domin su zama 'yan wuta, su yi hasara abin da Allah ya tanada masu cikin aljanna da abin a ce sun yi imani.
وترى كل أمة جاثية كل أمة تدعى إلى كتابها اليوم تجزون ما كنتم تعملون.
To a wannan rana ta alkiyama Allah ya ce wata rana za ka ga kulla ummatin, kowace al'umma don ma'abuta wani addini, jasiya suna gugurfane suna jiran abin da za a yi da su. Kullu ummatin, kowace al'umma, tudu'a za a kira ta ila kitabiha, zuwa ga littafinta. A kowane mutum da littafi ne na abin da ya aikata, za a kira shi ya karanta abinai, kamar yadda ya zo cikin wata aya, ya kira kitabaka, a karanta littafin ka, kira kitabaka yana suka kafa dole suka yawma alaika hasiba. To saboda haka kowace al'umma za a kira ta ga littafin aikinta ta karanta aikin nan nata. Allah ya ce wato al-yawma, yau, tujzauna, ana saka muku da ma kuntum ta'maluna, abin da ya zama kuna aikatawa. Na'am.
هذا كتابنا ينطق عليكم بالحق إنا كنا نستنسخ ما كنتم تعملون.
To za a ce masa haza kitabuna, ga littafin mu, ai abin da mala'iku sun ka rubuta wanda kun ka aikata, gashi an zo da shi, shine ma'ana haza kitabuna. Kuma wannan abu da an ka rubuta yantiqu alaikum, shina hurici gare ku bil haqq, da gaskiya. Kuma duk waɗannan abubuwa da Allah ke sa mala'iku su rubuta ba don wani abu ya ɓoye ga Allah ba, illa babin shaida. Kun ga ranar alkiyama akwai shaidu da yawa ga mutum bayan mala'iku da an tare da kai. Wuraren da an ka aikata ayyuka su ma za su yi shaida. Inda an ka yi ayyuka da na ƙwarai ko waɗanda ba na ƙwarai ba duk za su yi shaida. Inda aka ɗauki ayyuka aka tafi da su, in na ƙwarai na zuwa sama, waɗannan wuraren za su yi shaida. Gaɓoɓi za su yi shaida. Ranaku, ranar da an ka yi abu duk za su yi shaida. Kuma yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata ga wani hadisi ya ce babu wata safiya da za a yi face yini ya yi ma mutum magana, ya ce yamna adama ana halqun jadidun wa ala amalika shahidun wa husmin fa inni la a'udu abada. Ya kai ɗan adam, ka sani halitta nake sabuwa, don kowace sahiya an kai sabon yini na, in wannan yini ya tafi bai kuma da har abada. To sai yini ya ce mutum ya kai ɗan adam, halitta nake sabuwa kuma mai shaida nake ga aikinka, saboda haka kai aiki wanda an na ƙwarai ciki na, don in ta ban komowa har abada. To shine wannan cewa Allah zai ce wato wannan shine littafin mu wanda marubuta sun ka rubuta ayyukan ku, yantiqu alaikum bil haqq, yana hurici gare ku da gaskiya. Inna kunna, mu mun kasance, nastansiku, muna tabbatarwa, muna kiyaye ma kuntum ta'malu, da abin da ya zama kuna aikatawa.
فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيدخلهم ربهم في رحمته ذلك هو الفوز المبين.
To koyaushe a alƙiyama mutane sun rabu zuwa gida biyu, akwai almuttaqun, masu tsoron Allah waɗanda sun ka kiyaye dokokin Allah a ɓangare ɗaya, akwai waɗanda sun ka saba ma abin da Allah ya ce a ɓangare ɗaya. To shine ana Allah ya ce fa ammal ladina amanu, amma waɗanda suka yi imani wa amilus salihati, sun kai ayyukan ƙwarai, to su ko fa yadkhuluhum rabbuhum, ubangijinsu yana shigar da su fi rahmati, a cikin rahmarsa, ita ce aljanna. Zalika, wancan samun rahama Allah, samun aljanna, huwa al-fawzu, shi arrabu al-mubin, wanda yake bayyananne.
وأما الذين كفروا أفلم تكن آياتي تتلى عليكم فاستكبرتم وكنتم قوما مجرمين.
To su ko waɗannan da sun ka kahirta da Allah, sun ka saba ma ayoyin Alƙur'ani, za a ce masu Wa amma alladhina kafaru, amma waɗanda suka kafirta, za a ce gare su afalam takun ayati, ashe ayoyina ba su kasance ba, tutula alaikum, ana karanta su gare ku, fastakabartum, amma kun kai girman kai, wa kuntum, kun ka kasance qauman, mutane, mujrimin, waɗanda suka kafirta suka fanɗare, ashe ba haka bata faru ba. Wannan tambaya da aka yi masu tambaya ce ta ƙaribi, wannan abu ya faru, an karanta masu ayoyi, amma sun ka fanɗare daga ayoyi.
وإذا قيل إن وعد الله حق والساعة لا ريب فيها قلتم ما ندري ما الساعة، قلتم ما ندري ما الساعة إن نظن إلا ظنا وما نحن بمستيقنين.
To idza qila, idan aka ce masu su kafirai, inna wa'adallahi, alƙawarin Allah da tashin alƙiyama, haƙƙun gaskiya ne, wasa'atu, tashin alƙiyama, wannan rana ta tashin alƙiyama, la raiba fiha, babu shakka cikin ta. Idan aka gaya masu haka, Allah ya ce ana su kafirai din, qultum, sai ku ce ma nadari, ba mu san masa mi asa mi a tashin alƙiyama, suna cewa haka. Inna zunnu, wato ai ba mu zato, illa zannan, sai zato, ai ma'ana mu ba mu ɗauki cewa akwai tashin alƙiyama bisa ga namu yaƙini. Wa ma nahnu bi mustaqini, kuma mu ba mu yadda ba, ba mu sakakkance ba da cewa wai akwai tashin alƙiyama wanda zai zo.
وبدا لهم سيئات ما عملوا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون.
To Allah ya ce yanzu wabada ya bayyana lahum gare su a ranar alkiyama sayyi'atu, wato munanan ayyukan ma amilu, abin da sun ka aikata, ai ma'ana yanzu gashi an saka masu da sakamako na ayyuka marasa kyawu da suka aikata. Wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'una, abin nan da suke izgili da shi na cewa babu azaba ta Allah, to wanga abu yanzu ya sauka gare su, sun tabbatar da cewa lalle akwai.
وقيل اليوم ننساكم كما نسيتم لقاء يومكم هذا ومأواكم النار وما لكم من ناصرين.
Idan aka sa su wuta, waƙila za a ce masu al-yawma, yau, nan sakun, za mu bakku a cikin wuta, domin Allah baya mantuwa, ai ma'ana za mu bakku a cikin wuta kama nasitum, kamar yadda kun kamanta ba ku yi aiki ba don liƙa a haɗuwa da yaumikum haza, wannan yini na ku, ai kamar yadda can duniya ba ku yi ayyuka kuka tanadi ayyuka don wannan rana ba, to haka ku a yau za mu bakku cikin azaba tunda wannan rana ba ku yi tanadinta ba. To shine nan sakun, za mu bakku a wuta, kama nasitum, kamar yadda kun kamanta da liqa'a, haɗuwa da yaumikum, yinin ku, haza wannan. Saboda haka wa ma'awakumun nar, makomako ita ce wuta, wa ma lakum min nasirina, babu masu taimako gare ku masu hana azaba Allah ta kama ku.
ذلكم بأنكم اتخذتم آيات الله هزوا وغرتكم الحياة الدنيا فاليوم لا يخرجون منها ولا هم يستعتبون.
To za a ce masu idan an ka sa su ta zalikum, wancan azaba da ake muku, bi annakum, dalilin cewa ku, ittakhastum, kun riƙi, ayatin lahi, ayoyin Allah, alqur'ani, huzuwa, abin izgili, kuna izgili da su saboda jin daɗin rayuwar duniya, kuna akan ma sha'a, kuna ganin ku adda dukiya, ku adda mulki, ku adda kaza kaza. Allah ya ce wa garatkumul hayatud dunya, rayuwar duniya ta ruɗe ku, har kun ce babu tashin alkiyama, babu hisabi. To fal yawma, yau, la yukhrajuna, ba a hitar da su. An karanta shi la yukhrajuna, ba a fitar da su. Ga wata qira'a la yakhrujuna, ba su hita. To fal yawma, yau, la yukhrajuna, ba a hitar da su, minha, daga wuta, Ko fal yawma, yau, la yakhrujuna, ba su hita, min ha gare ta, wala hum, ba su kasance ba, yusta'tabun, ana neman su tuba don su gyara aikin su. Ai duk wani hanzari da sun ka gabata a yau Allah baya karɓa ta, domin wannan hanzarin sun gabatar da shi bayan da sun ka ga azaba. Wani abu da za su yarda da Allah da shi sai abin da Allah ke yarda da shi, to ba a karɓa ta a wannan rana shi. Amma na wala hum yusta'tabu na.
ولله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
To bayan da an ka shigar da su a wuta, to sai aka ce falillahi alhamdu, godiya ta tabbata ga Allah da ya cika alƙawalin da ya na kama waɗannan da suka ƙaryata ranar alƙiyama, ba su yin ayyuka domin ranar alƙiyama. Godiya ta tabbata ga Allah ga shigar da su wuta da kama su da Allah ya yi. Rabbi samawati, ubangijin sammai, wa rabbil arli, ubangijin ƙasa. Allah shi ya ubangijin sama, shi ya ubangijin ƙasa. Rabbil alami, kuma duk shi ya ubangijin halittu. Wala hul kibriya, wala hul kibriya, girma yana gare shi, fis samawati, a cikin sammai, yan sama suna girmama shi, mala'iku kenan, wal arli, da ƙasa. Ai ma'ana girma ya tabbata ga Allah sama da ƙasa. Wa huwa al-azizu, Allah shi an mabuwayi, al-hakim, wanda yake mai hikima. Wannan shi a ƙarshen tafsiri na suratul Jasiya da muka karanta, wadda sai abin da ke bi mata suratul Ahqaf, tana da ayoyi 40, ita a sura ta 46, tana da wato ayoyi 30 in ma da huɗu ko kuma da biyar. Galibin ayoyinta duka na Makka ne, amma akwai waɗansu ayoyi da malamai ke ganin cewa ayoyi na Madina kamar guda uku. To ala kulli halin dai abin da surorin Makka ke magana a kansu, to ita shine wannan sura ke magana na kaɗaita Allah da ikonsa da kuma abin da shahi risala, manzanci, da kuma abin da shahi ranar alkiyama. To sai mu ɗan karanta ko aya biyu ko uku ciki. Bismillahir rahmanir.
بسم الله الرحمن الرحيم. حميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم.
To Allah maɗaukin sarki ya ce ha mim, waɗannan haruffa da ha'un da mimun, Allah ya san abin da yake nuhi da su, kamar yadda aka sha yin bayani ga ina waɗannan haruffa suna nuna mu'jiza alƙur'ani don a jawo hankalin Larabawa da cewa ku kuna da ilimin Larabci da fasaha da balaga da komi, amma ba san irin wannan salon magana ba. Tanzilul kitab, saukakken littahi, min Allah, daga Allah. Allah wato maɗaukin sarki, al-aziz, wanda shi an mabuwayi a cikin mulkinsa, al-hakimi, kuma mai hikima a cikin aikinsa. Na'am.
ما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى والذين كفروا عما أنذروا معرضون.
To Allah ya ce ma khalaqana samawati, ba mu halicci sammai ba, wala arla, da ƙasa, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakanin su, illa bil haqq, face mun halicce su da gaskiya don su nuna ikon mu, inji Allah, da kaɗaituwarsa. Wa ajalin musamma, kuma mun halicce su suna da lokaci abin ambato wanda za su ƙare. Ita sama ɗin ga akwai lokacin da za a naɗe ta, ita ma ƙasa ɗin akwai lokacin da za a naɗe ta, duk ya zama aikinsu ya ƙare. Shi mana wa ajalin musamma. Wallazina kafaru, waɗannan da suka kafirta, amma unziru, ga abin da aka yi masu gargaɗi da shi na azaba, na cewa in ba su yi imani ba, mu'riduna, suna bijirewa, suna kau da kai.
قل أرأيتم ما تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات ائتوني
Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, kulka ce ara'aytum, ku bani labari mata da una abin nan da kuke bauta min dunillahi wani Allah. To aruni, ku labarta min ma za halaqu, ni sun ka halitta waɗannan abubuwa da kuka bauta wani Allah, shin ina halitta tasu wanda sun kai? Ke mana aruni, ku nuna min ma za halaqu, ni sun ka halitta min al'alli daga cikin ƙasa, menene sun ka halitta? Am lahum shirkun, shin ko suna da tarewa fis samawati ga halittar sama? Ai ma'ana ko da su an ka hada an ka halicci sama. Ya ma'ana am lahum shirkun, ko suna da tarewa fis samawati ga sama? Ba su da ita, duk wannan ba su da shi. To in kuma hakunci haka, eh, suna da tarewa ga halittar sama, ko akwai abubuwan da sun ka halitta, to Allah ya ce ituni, ki ku zo min bi kitabin, da littahi wanda an ka sabkar min qabli haza, gabanin alqur'ani wanda ya bayanin wannan, aw atharatin, ko wani saura min ilimin na ilimi abin da an ka ruwaito daga magabata na farko, in akwai shi ku kawo, in kuntum sadiqina, in gaskiya kuka ga wannan da'awa ta ku.
ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له إلى يوم القيامة وهم عن دعائهم غافلون. صدق الله العظيم.
To Allah maɗaukin sarki ya ce wa ma alal, wa ya kai ɓata? Tambaya ce amma ana nuna korewa, ai ma'ana babu wanda ya kai ɓata min manya da kamar wanda ke bautan min dunillahi wani Allah, man la yastajibu lahu, wanda bai karɓa masa in ya kira shi, in ya yi ta kira nan, in ya yi ta kira ne, bai iya amfani ne da komi, ila yawmil qiyama, har zuwa ranar alkiyama. Wa hum, su waɗannan da ake bauta, an du'a'ihim, ga bautan masu bauta masa, gafiluna, sun rabkana, ba san ko ana yi ba. Alhamdulillah. Ɗaura aure? Eh, wannan ɗaura aure kenan.
Wanda kace bata karma ba, amma sai an haga ya zo ne yayi.
Eh.
To ya hukuncin wannan auren?
To ai kaga ga shari'a babu shi, dan cikin idda an ka ɗaura shi. Amma shi abin da ya hujja ta dai, tunda kila har ta shekara ko shekara 2 da an ka sake ta, shi abin alhali ko an ce mata masu jini dole sai sun jini uku. To shi da kai ne ya ce ba ta ko kazamin goyo komi, ma'ana dai ba ta yi haila ko guda ba.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Mai tambaya ce, shin kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya hijira daga Makka ya je Madina, to shi Annabi Isa alaihi salam da ya hijira daga Misra na ya je?
Ya tafi Filistin, ita Asham kenan, ƙasar Filistin ta yanzu, ita aka ce ma ƙasar Sham, har zuwa Siriya ta yanzu. Na'am.
Wannan kuma ce, idan mata suna karatun Alƙur'ani sai aka zo wurin sujada Alƙur'ani, za su je sujada gaba ɗaya kamar yadda maza suke yi ko ya za su yi?
To abin da dai mu ga masaban Malik, abin da aka ce in mutum na karatun Alƙur'ani ya kai ga sujada, yana sujada. Haka mai saurare ne shi ma zai yi sujada, amma abin da aka ce sharaɗi na shi mai karatun Alƙur'ani in kana salihan lil imamati, in ya cancanci shi limanci. To kaga in muka ɗauki wannan fatawa wadda attamu ta masaban Malik, mace ba ta limancin maza, ba ta limancin mata mu gare mu. Saboda haka da tana karatun Alkur'ani ta yi sujada, wata na sauraren ta, ita ba za ta yi sujada don karatun ƴan uwarta ba, domin ƴan uwan nan tata bata cancanci limanci ba.
Sannan ya ce, ina ne ainihin ƙasar Banu Isra'il?
To ƙasar Banu Isra'ila dai cikin inda suke yanzu wani yanki na inda sun ka rayu, amma kuma ka san an yi ta kai da kawo aka kore su daga cikin waɗannan ƙasashe. Da akwai wani malami da ya rubutu ya nuna yanzu Isra'ila ba su da ƙasa ga yanayin da ake.
Abin da littafi ne babban mujalladi cewa duk wannan ƙasa yanzu ta Falasɗinawa ta da sauran duk irin waɗannan wuraren. To amma kaga da taimakon Amerika da Ingila ana son waɗanda an masu ƙasa a hishe su kamar a su mamaye waɗannan wuraren.
Wannan kuma ce tambaya ita ce, a lokacin da ake rubuta hadisai sai annabi ya ce a daina, kuma daga baya sai ya ce a rubuta hadisansa. Ya ce shin annabi ya faɗi cewa a rubuta duk abin da ya fito daga bakin da baya kuskure ne, ko kuma ya faɗi cewa a bakin da baya ƙarya?
A'a, abin da dai aka ce farko ya hana a rubuta hadisai don kada su cuɗanya da Alƙur'ani. To daga baya ya ba da dama ta cewa a rubuta. An mai tambaya yake cewa duk abin da ya hito gare ka in rubuta shi, ce eh, da rubuta duk abin da ya ce, domin bai faɗa sai abin da ya zama duk abin da ya faɗa gaskiya ne.
Wannan kuma ya ce ni a hukuncin wanda yake da mata biyu amma ya fi kula da ɗayan, yana nesa ɗayan ba komai ba, shi wannan ya hukuncinsa?
To ya yi zalunci, an ce wanda adda mata biyu bai yi adalci ga guda ba zai zo ranar alƙiyama wa shimfiɗa kuma irin ɓangaren jikinsa yana karkace saboda zaluncin da ya yi. Da kuma wanda bai adalci ga mata fasiki na, har ma tun a cikin littafin Izziya ya ce bai halatta a bi shi ga sallah kuma ba a karɓar shaida ta yi. To alhamdulillah.
Alhamdulillah.